Littafin Harijar 'Yata kashi na 24. Ido Dr. Nurai ya waro ganin yadda ta yi lokaci ɗaya, ga wani irin yar da ya ji a jikin shi, duk inda gashi yake a kwance a jikin shi, sai da ya miƙe da sauri ya yaye rigar ya yi sama da ita, a take suka bayyana a fili. Allah babu shamaki a cikinsu. "Oh my goodness," ya faɗa yana fara shafar su cikin wani irin salo yana murza dimple ɗin duka biyu. "Wash Abba na, ah nono na, Najala," ta faɗa tana wani irin mutsu-mutsu da jikinta sabida abin da take ji na daban ne. "Oh my God baby, I need this moment." Wayyo, ya faɗa yana gyara zamanta akan cinyarsa yana ɗora bakinta akan nashi. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai sosai. Akan ɗaya dimple ɗin kana ya riƙe ɗayan da hannunsa cikin wani irin salo ya shiga murzawa tare da yi wa ɗayan sahihin tsotsa kamar zai fidda ruwa a ciki. "Wayyo Allah Abba na daɗi, ka sha sosai ah," ta faɗa a mugun gigice tana ƙara banƙaro mai nonon. Aiko ya ƙara zuƙo shi sosai yana gurnani domin shi ma a mugun buƙace yake. Gaya yanzu ya ƙara hautsina shi take yi. Abinka da jarababben namiji. Mm mm wayyo Abba na, ah Abba, oh wayyo Abba na daɗi, please kar ka daina, ƙaiƙayi sai kuma duka can ciki Abba na, wayyo Allah mom, wayyo daɗi, ka ce Abba na wayyo ya sha sosai kar ya daina oh mm. Sai ta ƙara saka kuka tana ƙara danna kanshi akan dukiyan fulaninta domin a madadin ta ji abin na raguwa sai kawai ta ji yana ƙaruwa. Ga wani irin yawo da take ji a cikin ƙasanta. Gaba ɗaya ya gigice yau domin wani irin feeling yake ji ga wani uban kwatance da take masa da ƙafafuwanta. Da sauri Dr. Nurai ya janye bakin shi daga kan shanunta saboda wani irin ruwa da ta ji ya zuba mai zafi har cikin zuciyarta. Ware ƙafafuwanta ya yi a cikin sauri ya yaye pant ɗin da yake jikinta gefe tare da tura yatsar shi a cikin pant ɗin inda yatsan ta ratsa a kan ƙofar fadarta da ke ɓulɓulowa da ruwan ni'imarta tamkar an kunna famfo. Wani irin zirƙilowa ta yi tana dafe hannunta a wurin da duka hannayenta biyu tana faɗar, "Wayyo Allah na, na shiga uku Abba na, ka cire min wayyo abin da yake min yawo a ƙasa na please. Wayyo Allah Abba ƙasa na," ta ƙara ihu tana rushewa da kuka domin gaba ɗaya ba ta hayyacinta. A haukace Dr. Nurai ya ce, "Wayyo my baby, za ki kashe ni wallahi, ah ruwan daɗi," ya faɗa yana zura yatsar shi a ciki ya fara fingering ɗinta tare da maida ta akan bakin shi akan nononta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Abba na zan mutu, wayyo Allah daɗi, wayyo daɗi. Allah ka ce Abba ya daina taɓa min ƙasa na, daɗi nake ji. Ah wayyo Allah, don Allah Abba ka cire min su Abba, wayyo Allah a cire mini ƙasa na, inna lillahi Abba na, ta faɗa da ƙarfi tana banƙarewa tare da ƙara danna hannun shi a cikin ƙasanta kuma tana dannar kanshi akan nononta da hannu ɗaya. Gabaki ɗaya Najala ta gama rikicewa saboda tsarin abin da ta sha a gidan mom ɗinsu Nasma. Gaya sai zuba take tamkar ƙorama. Shi kanshi Dr. Nurai yanzu a gigice yake domin wannan ihun da take yi sai ƙara gigita shi take yi. Gaya duk zubar da take yi a kan hannun shi take yi. A galabaice ya ce, "Oh my God Angel, wannan abin da nake ji dole sai na ci ki zai daina. Amma ina ga ba za ki iya ɗauka ta ba. Wash ni ma ƙasa na tsinkewa zai yi my baby. Oh God," ya faɗa yana ƙara zura yatsar shi a cikin ƙasanta. Ihu ta saka sosai tana ƙara ƙanƙame shi, jikinta na wani irin mazari. A gigice Dr. Nurai ya miƙe yana ɗaukar ta da ita yana faɗar, "Ni ma ai mutuwar zan yi a nan my sweet baby girl. Idan ban ci ki ba zan mutu oh." Ya ja numfashi yana kwantar da ita a kan bed ɗin. Ya shiga cire kayansa a haukace ya yi fatali da komai nasu kafin ya buɗe ƙafafuwanta ya zuba wa wurin ido. Yana kallon yadda ƙofar ke buɗewa tana matsewa. Wannan ruwan mai santsi na fita daga ciki. Wani irin mayen buƙata yake ji. "Wayyo zan ci ki my baby, zan ci wallahi, ki yi haƙuri please. Ash daɗi," ya faɗa a gadarance yana goga kan kaciyar shi a wurin. Suka saki ihu a tare shi da ita.
Wani irin gantsarewa ya yi lokacin da ya ji saukar wata ni'ima a kan kaciyarsa. "Oh shit my baby ah!" ya faɗa tare da saurin ɗora bakin shi akan nata. Kana ya danna kan pen ɗin shi da ƙarfi bayan ya karanta addu'ar saduwa da iyali. Ido Najala ta waro, jin daɗi ya koma zafi, sai dai ba bakin ihu kafin ta dawo daidai. Ya kuma dannawa da ita da ƙarfi domin ya kasa control ɗin kanshi. Ai ko ji kake abu ya ce ɗif, sai gashi kawai a cikinta ya samu damar kutsawa ciki. Wani irin ɗumi da ta ji ya ji sun daki kaciyarsa lokaci ɗaya. Hakan ya sa jikin shi ɗaukar kakkarwa, amma bai yi yunƙurin seize ɗinta ba domin duk da baya hayyacin shi yana ganin ƙarancin shekarunta. Shi kuwa gashi masha Allah. Jujjuya jikin shi ya fara yi a hankali yana shafa kanta alamar rarrashi domin idonta sun yi bala'in fitowa, ga wani irin gurnanin azaba da take yi, amma ya hana ta damar ihu saboda bakin shi da ke cikin nata. "Oh God!" ya faɗa yana zare bakin shi saboda jin igiyar ruwan da ta fara jan shi. Ita kuwa haka ya bata damar sakin marayan kuka tana ƙoƙarin ture shi daga jikinta, amma ko gezo bai yi ba. "Oh yes my baby, my baby, oh mm," ya faɗa yana ƙara ware ƙafafuwanta yana ƙara gudun shi a hankali duk da cewar abin na fin ƙarfin shi da ƙarshe, amma ya kasa control ɗin kansa gudun kar ya je ya ɓalla 'yar mutane gida biyu. Ita ma Najala tana ƙanƙame da shi a hankali domin zafin da take ji yana rikiɗewa zuwa daɗi saboda tsarin maganin da Momin Nasma ta bata. Ƙara zura abar ya yi domin ko rabi ba ta shiga ba, amma yana yi yana ƙara sama ma kansa hanya. Yana ƙara gudun shigarsa, sosai yake gurnani tamkar namijin zaki domin izuwa yanzu control ɗin ma ta kasa samuwa. Wani irin ruwa ne ya zubo a kan pen ɗin Dr. Nurain da ya ɗago wani iri a cikin fadar Najala. Haka ya sa ya wani gantsarewa yana manne ƙugun shi da gabanta. A gigice ya saki wani irin ihu yana faɗar, "Oh my God, wayyo my daughter ƙasa na." Ya taɓo wani irin tsokar a cikin daɗi. "Ah!" ya faɗa yana ƙara gudun shi. Dr. Nurain a gigice domin wani irin daɗi yake ji yadda bai taɓa jin irin shi ba. Yana haƙarta yana ƙara gudun shi domin izuwa yanzu ya manta da ƙanƙantarta da yake gani. Ya warware baki da shi yana neman hanyar da zai sama kansa mafita da kuma nutsuwa. Yana sambatu, "Ya Allah Abi sweet daɗi fizi ƙasanki daɗi, oh zan mutu wallahi, oh ya Rabbi ah!" Sai kuma ya ƙara ware ƙafafuwanta yana ƙara danna pen ɗin shi a ciki. A haukace yake, "Please don Allah kar ki game kanki da ni, ki bari in fito in shiga gaba ɗaya. Wayyo Allah marana my daughter, wayyo daɗi ƙasanki daɗi my sweet busy girl oh." Sai kuma ya maida bakin shi akan nononta yana shafa su yana ƙara gantsarewa yana faɗar, "Yeah yeah ƙasa na, wayyo hajiyata kaciya na duka, wayyo I will eating it all daughter. Duba kiga ta shiga ciki, wayyo ƙasa na my baby ah Najala ina zan je, wayyo marana ah daɗi sosai mom this girl she will kill me oh oh my little angel sweet ah yes," ya faɗa yana ɗaga ta daga jikin shi. Ya ware ƙafafuwanta tare da ɗaga su sama yana kallon ƙofar da kan kaciyar tasa yana gogawa kafin ya yi saurin komawa ya kutsa ciki yana faɗar, "Wannan ne nake so my daughter, shine daɗi daɗi nake ji wallahi inna lillahi my baby," yana faɗar hakan. Ita kuwa cikin dauriya tana son faranta masa. Ƙugun shi ta kama da hannayenta ta riƙa gaba ɗaya ta manna da dimple ɗinta, ga nononta a cike kamar na mata yana tsotsa habawa. Ai wani irin ihu Dr. Nurain ya sake mai haɗe da kuka lokaci ɗaya saboda daɗin da ya ji tun da yake bai taɓa jin daɗi irin wannan ba. Gaba ɗaya ma so yake ya suma. Cikin fitar hayyaci yake faɗar, "Wayyo Allah, wayyo daɗina, don't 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 stop, don't stop my angel oh wallahi ko duniya zai taru a kaina ba zan iya barin ki ba my daughter. Ko me zai faru dole ne na kasance da matata, dole a bani daɗina wallahi wayyo Abi."
'Yata za ta haukata ni, inna lillahi, ni Dr. Nurai ina za ki kai ni wannan daɗin ɗin? Ke fa ta daban ce wallahi, daɗin ma ƙaruwa yake. Baba wayyo wayyo kaciya na Najala, ki sha sosai, sha min, sha min, dan sha miki nonon ki ke ma, wayyo burana wayyo oh. Ɗagowa ta yi don ta kalle sa, ta kalla yadda gaba ɗaya ya rikice, sai wani sambatu yake, ya mai da kanta gaba ɗaya kawai abun. Oh ho ho, I will fuck your sweet busy my angel. Oh yeah, do it again, do it please, shocking my gentle with me. Oh God, yes, daɗi, why, wallahi baby, ah ya rabbi. Babu shiri Najala ta ji gaba ɗaya tsotsar dimple ɗin shi kuwa yana kanta yana haƙarta da iya ƙarfinsa, domin izuwa yanzu kan bai ma san inda kanshi yake ba. Yana so ta sha dimple ɗin shi amma ya ƙi bata damar hakan, domin a yadda yake haƙarta dimple ɗin ba zai zauna a bakinta ba, kuma da ya ji dimple ɗin ya fita daga bakinta yake haukacewa tare da mai da matarsa a gigice. A gaskiya kam Dr. Nurai ya wahalar da Najala ba ƙarya, domin ko da babbar mace ce ba za ta iya abin da wannan yarinyar ta yi ba. Kalan wannan dauriya da juriya da kuma haƙuri, har ta kasa kuka ba, domin yana yin releasing yake ƙara komawa kanta. Gabaki ɗaya ya cika gidan da ihu kala-kala, ba wanda bai yi ba, ya yi kukan daɗi, ya yi na zafi, har ya gode ma Allah. Ita ma Najala kuka take domin ya tura ta suma ta dawo, amma haka bai bar ta ba, domin ji yake yi tamkar yanzu ya fara jin daɗinta. Sai Dr. Nurai ya kwashe wajen awa 2 a kan baiwar Allah kafin ya saki wani irin ihu yana ƙanƙame ta yana mazari, gaba ɗaya jikin shi na kakkarwa saboda daɗi. Ya jima yana mayar da numfashi kafin ya ɗaga ta yana murmushi, yana jin maransa tas ta samu nutsuwar da take so ta samu. Ya gamsu sosai iya gamsuwa, domin wani irin sarari yake ji a cikin maransa. Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello.